Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. A yau na kawo mana wani application wanda za ka yi amfani da shi wajen canja UI ɗin wayanka na Android zuwa na kwamfuta. Wannan application ɗin zai baka daman ka maida wayanka screen ɗinta, wato ya zama kamar monitor na kwamfuta, at the same time zai akan a matsayin keyboard na system da kuma mouse, ta yadda za ka dinga ganin arrow wanda ake kira cursor, haka ya amfani da shi. To amma kafin kai wannan application ɗin, kafin kai installing ɗinsa, akwai abubuwan da yake buƙata ya kasance wayanka ta Android tana da su. Na farko, ya kamata a ce wayanka tana da Snapdragon processor wanda ya kai 800 zuwa sama. Sannan kuma ya kasance RAM ɗinta ya kai kamar 2 GB RAM, sannan kuma ko kuma ya kasance tana running akan Pixel 1080. To in dai tana wannan, to za ta support ɗin application ɗin da muke magana a kai. Ba kowane application bane ba wannan illa Andromium OS. Wato wannan Andromium OS operating system ne na kwamfuta wanda aka ƙirƙiro da shi wanda zai amfani akan wayar mu ta Android. To yanzu kuma za mu ga ya za a yi mu ɗora application ɗin nan akan wayar mu ta Android har mu amfani da shi. Na farko, kana buƙatar ka je Google Play Store, sannan ka yi download ɗin Andromium OS. Kana yin downloading, ka installing ɗinsa, ka yi launching ɗinsa, abu na farko da zai tambaye ka shine kai granting ɗin access zuwa notifications ɗinka, wanda za ka granting ɗin access ɗin duka wannan, kai marking ɗinsa a yes, ko kuma ka da wannan ka danna OK, ko kuma kai switching, ya danganta da option ɗin da wayarka ta zo da shi. Kana yin wannan, zai kasance Andromium OS ya fara running a kan wato wayan hannunka. To in haka ya tabbata, za ka ga gaba ɗaya screen ɗin wayan naka ya juya zuwa na kwamfuta. Menu ɗinta da yadda za ta buɗe applications ɗin duk zai koma irin na kwamfuta. Na biyu kuma akwai wani application shi ma wanda ake kiransa shi kuma Lina Desktop UI. Shi kuma wannan Lina ɗin launcher ne wanda za ka yi amfani da shi, shi ma kana zuwa Google Play Store za ka same shi. Kamar yadda Andromium OS yake, haka shi ma za ka bi procedure ɗin domin installing ɗinsa. Sannan za mu sa link ɗin a description yanda za ku iya downloading ɗinsu ba tare da wani matsala ba. Da fatan wannan bidiyon ya muku, sannan muna son ku danna mana alamar subscribe, ku yi comment, sannan kuma ku yi liking domin zama update idan muka sako bidiyoyinmu na nan gaba. Sai anjima.